Umma. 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 Haba Umma. Ya za ki tafi kin min haka a ciki, ki banni a cikin wannan duniyar ni kaɗai? Umma, ki tashi.
Lafiya? Me ya faru? Tun ɗazu ina ta jin ana mana knocking, ashe daga nan ne. Me ya faru? Lafiya?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Atine, ki shiru haka ya isa, ba kuka zaki ba. Addu'a za a mai mata. Allah mahalicci da ya halicce ta ya halicce mu, lokacin ta ya karɓe ta. Kin ji ko?
Atine, don Allah ki daina kukan nan, ki yi haƙuri. Wannan kukan ba abin da zai ƙara miki. Kin ga maƙotanmu duk sun zo sun mana gaisuwa, suna ta baki haƙuri. Ya kamata ki ɗauki dangana. Wannan kukan naki ba zai fito da ma'aifiyarki ba. Amma kuka ya ki ci ya ki cinyewa? Haba Atine, ya kamata haƙuri da addu'a shine abin da ya dace da ke.
Atine, ki haƙuri ki daina kuka. Babu abin da mahaifiyarki ta fi buƙata a yanzu sama da ki dinga mata addu'a. Shi kaɗai ne zaki ki biya ta. Duk da na san mutuwa da zafi, amma za ki daure ne kawai ki dinga mata addu'a.
Au, ke ma kukan zaki? Duk wannan kukan da kuka yi kafin a kai gawar baiwar Allah nan bai ishe ku ba, har yanzu kukan kuke yi? Ai kamar ma zuga yarinyar nan kike yi, maimako ki lallashe ta, kuma ke ma ki haɗu kuna kuka tare? Haba, yanzu gashi su Alhaji sun dawo, suna zaman makokin nan, suna jin ku. To in ba bori za ku yi ba, ni kuma ku tafi ku bar ni da Rukiya, me yasa?
A'a. To. To. A'a. Baka da.
Lafiya na gajiya.
Lafiya an ce ku?
A lafiya kalau.
Eh.
Bako ne.
Bako?
Eh.
Na ina?
A nan gidan muka zo.
Nan gidan?
Eh.
Kai da wa?
Ni da Atine.
Atine?
Eh.
A cikin wani mutum ko zo?
Kwarai kuwa.
Ina ta yanzu?
Tana ciki.
Ita ta cikin wani motar?
Ita ce.
A tare ku zo da Ayo kuma ka tsaya a waje?
Tare muka zo da. To.
Ai ba ka tsaya a waje ba.
Ikon Allah.
Tunda ita ma kai ma tunda shi ai gidanku ne kai ma.
To shikenan.
A shigo mana da Allah.
Shikenan.
Shigo da Allah.
Bismillah.
Yau ka zauna a waje? Tunda a mota kuke? A'a. Alhaji. Sannan ku da zuwa.
Na gajiya. Mun same ku lafiya?
Sannan ku da zuwa. Yaya gidan?
Alhamdulillah.
To masha Allah.
Masha Allah.
Madalla.
Alhamdulillah.
Yaya hanya?
Lafiya, mun gode Allah.
To alhamdulillah.
Madalla.
To madalla.
Masha Allah.
Madalla.
Wato abin da yake tafe da ni.
Eh.
Ni ne wanda muke zaune a can birni da mahaifiyar wannan yarinya Atine wanda Allah ya wa rasuwa.
Eh. Allah Allah sarki. Yo Alhaji, Allah na tuba, mutuwar ba mu muka dinga farin ma akan ta ba.
Gaskiya ne.
Mu muka je muka komai. Ai mu muka komai mun sani.
Allah ya saka muku da alkhairi.
Eh, amin.
To kuma suke cewa da ni ai akwai ɗan uwan mahaifinta.
Eh.
Ake kin ga kai mai ƙasa a gwiwa. Ɗauko ni mu taho ki kawo ni wajensa.
Eh. Yo Alhaji, idan da akwai wani uban a gurinta wanda ifi ne ta kaka guri na? Ani ne ubanta.
Abin da yake tafe da ni roƙon alfarma na zo da arziki.
To. Eh.
Ita dai Atine ina so in koma da ita.
Eh.
Ta zauna a wajena ta ci gaba da yi min aiki.
Ayo kuma sai me Alhaji?
Yawwa.
Allah na tubo, wannan al'amari alheri ka riƙe ka shuka ba za a baka ka girbe ba.
Alhamdulillah. Allah ya saka da
Ai sai a baka ka girbe ka ƙara alherinka.
gaskiya ne.
In dai izini ne ita mun maka izini wallahi. Mahaifita kuma Allah ya mata gafara. Eh, Allah ya jikanta da gafara.
Amin, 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 amin. Amin, amin.
Eh, ni ko ni ne ubanta. Ko ban na haife ta ba, to na zama ubanta ne ni.
Allah ya saka da alkhairi.
Madalla.
Mun gode. Mun gode.
Allah ya kiyaye.
Amin, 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 amin.
Ubangiji Allah ya tsare.
Mun bar ku lafiya.
Allah ya kiyaye. Madalla.
Madalla, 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 madalla.
Madalla. Ki fa biyayya.
Eh.
Ki bi shi wani kamar sado kamar sau da kafa.
Malam, zauna.
Eh?
Allah malam baka da imani.
Saboda arne ne ni.
To daban, yanzu yarinyar nan ina jin miji na aure ta samo ta kawo cikin gidan nan, amma ka fatattake su yanzu ta kaga mai mota baka san aikin me za ta je ta yi a gidan nan.
Yanzu shi wancan da ta kawo gundundun bai a ƙasa ba suka zo.
Za ta je ta yi.
A ƙasa ba suka zo. Gandan gandan ya sako shi a ƙar ya sako ta ya sako yarinyar na gaba. Yanzu shi wannan da mota yake.
A jirgin sama ne da shi.
In ban da rashin hankali ne naki kaga mutum a cikin sutura kakkai masa wulakanci.
Wallahi malam ka rage kwaɗayi. Ina jiye ma malam wannan kwaɗayin naka wallahi lazim ina jiye.
Ki daina jiye mun. Toshe kunnanki. Toshe kunnanki.
Ka san waye shi ko aikin me za ta je ta yi a gidan nan?
Na ce toshe kunnanki in dai zan ni zaki jiyo toshe kunnanki kar Allah ya saki jiyo mun. Zaki yin bakin ciki. Bari in gani. Alhaji!
Bushra. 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 Aba Bushra. Yanzu ke laifin da aka yi bai kai ki fishi ba sai ki fishi da ni. Na san kuma idan ki bi kina ji na. Dan Allah ki buɗe. Sakina. Sakina.
Alhaji, kai ne da daddaren nan lafiya?
Haba Sakina. Wannan wace irin tambaya ce? Mutum da iyalinsa. Na zo in kwankwasa kuma ki ringa mun tambaya sai ba lafiya zan zo.
To Alhaji, ai gani ne yau ba rana na ba ne.
Da Allah ba na son wannan magana. Ba na wajen wuce.
A'a, gaskiya Alhaji wannan ba adalci ba ne. Kuma an Hajiya ta fahimci cewa a ɗakin nan ka kwana, ba za ta ji daɗi ba. Ko ni aka ma haka ba zan ji daɗi ba.
Wai dan Allah Sakina, yaushe kika koyi irin wannan gaddaman ne? Ko kin ji abin da muke da ita ne?
A'a, ban san da kuka yi da ita ba, kuma ba na so in sani. Amma gaskiya ka je kwana a ɗakin ka.
Sakina.
To wai Alhaji Usman, da tunda ake wannan abubuwan suke ta faruwa a gidanka, me yasa baka taɓa gaya min ba?
Alhaji, kamar yadda ka sani ne, halin Bushra ba wanda baka sani ba. Kai ka san tun a lokacin da na ɗauko aure na na biyun nan ba irin kwanci faɗa tashin da baka taya maka kana raka ni ba. Da ƙarshe ma ta yi ƙoƙarin ta ga ta rusa min. Allah ya ba mu nasara muka shigo da Sakina. To yanzu kuma ai ka san ban haƙura ba. Ina ƙoƙari kana rarraka ni gurare. To abin da baka sani ba, gida ɗaya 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 guda biyu da muka je muna ƙoƙarin ƙulla aure. Yarinyar nan Bushra sai da ta san yadda ta yi ta ji ta rusa mu wani ta zuba min da mutunci na.
To ni ina ga kamar matsalar daga gurinka ne. Saboda ai Allah ya riga ya baka damar ka a hannunka. Gida kuma naka ne, kai ne kuma mai kwantarolin ɗin gidan.
Mai kula da shige da fice na gida. Kamar yadda Allah ya baka dama, ai kana da mace ɗaya ka ƙara ta biyu. To ya baka dama ya ce fankihu ma ɗaba lakum minan nisa'i masana wa salasa wa ruba' fa in khiftum alla ta'dilu fa wahidata aw ma malakat aymanukum, sadaqallahu alazim.
Allahu akbar.
Saboda haka kai ne mutumin da zai daidaita tsakanin iyalinsa. In sun wargatse kai zaka sa su hanya, kuma ka san ita mace ita haƙarƙari ce, kullum a karkace ma take ita. Sai kana taro ta nan, kana taro ta nan, duk ilimin ta, duk wayanta da hankalinta, sai kana taro ta. Saboda haka haƙuri za ka yi sannan kuma.
Ban ita taka ba. Amma kai ka san irin tafkar da muka ringa muna samun warwara. Matsala irin ta Bushara. Sai na je nan gidan na gama ƙulla mutunci na da mutunci na da ƙima ta a idan mutanen yarin gidan da na je aure. Yarinya na ce ta je ta shiga ta fita sai ta lalata min auren nan.
A to ai ba tafi ƙarfin Allah ba. In ta shiga ta fita, kai ma sai ka shiga ka fito a wajen Allah. Ka gaya Allah saƙonka. Kuma in Allah ya yarda sai ka ga ya duba maka matsalar taka. Ai ta yi ana kuma haɗa da addu'a. Wannan shine, kuma ka riƙa haƙuri don ibada ce kake.
Na ji wannan shawarar kuma insha Allah da halin da nake ciki zaka ji insha Allah.
Ya kamata.
Na gode ƙwarai da gaske.
Ya kamata.
Allah ya saka da alkhairi.
Allah ya haɗa tsakaninsu.
Amin.
Allah ya daidaita su.
Amin amin.
Altine? Inda nake aje hakarkarina ina hutawa shine ya zama wurin zamanki?
Hajiya, don Allah ki haƙuri, wallahi ba laifi na ba ne.
Rufe min baki! Munafuka algunguma. Uban wa ma ya baki izinin zama tukunna?
Ni na bata izinin zama a matsayina na matar Alhaji, ko ban isa ba ne?
Iye, yarinya nan wuyanki ya isa yanka. Bari in gaya miki Sakina, a aife na aife ki. Ko babban yaro na wanda yake karatu a ƙasar waje ya girme ki nesa ba kusa ba. Ballantana ke ki kalle ni kina gaya min wannan magana. Kin san kuwa? Ni ba sa'ar ki bace.
Hajiya, ai kama da wane batawa ne. Ko jaririya nake yau, a matsayin amaryan Alhaji nake. Don haka ina da iko da izini in shigo da kowaye cikin gidan nan. Atine, tashi mu je ɗaki na mu zauna, in ga ƙatuwar da za ta hana ki zama a ɗakin. Hajiya, ga ki ga falon, sai ki cinye.
Tabdija. Tabdijan. Lalle yarinyar nan ta cika mara kunya fasararriya. Ko da yake Alhaji ya riga ya janyo min raini tsakanina da ita.